بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. محاضرة في زكاة الفطر. زكاة الفطر سنة واجبة فرضها رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم على كل من استطاع إليها سبيلا. وزكاة الفطر صاع على كل مسلم ومسلمة. ما هو الصاع؟ وهو 4 أمداد بمد النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. عنك وعن كل من تلزمك نفقته، تخرجها عن نفسك وعن نفوس من نفقتهم عليك. ويخرج من جل طعام أهل البلد، أي من غالب قوت أهل البلد. وتجب زكاة الفطر بغروب الشمس من آخر يوم شهر رمضان، لكن الأفضل إخراجها يوم العيد قبل الخروج إلى المصلى، وينتهي وقتها لأداء صلاة العيد، أي بعد الانتشار من الصلاة وقد انقضى وقتها. ويخرجها من وجد من بعد، أي من بعد الصلاة، فأتاه اليسر من الله فعليه أن يخرجها. وإن عجلها المرء بأيام قبل العيد فلا بأس. ولا يخرج عن الجنين الذي في بطن الأم، ومن قدر عليه رزقه فلا زكاة عليه، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. وقالت الحنفية أن معنى القدرة في زكاة الفطر أن يكون المرء مالكا للنصاب الذي تجب فيه الزكاة، وتجزئ النقود في زكاة الفطر إن كان في ذلك مصلحة، وعلى ذلك الشيخ ابن تيمية، والله تعالى أعلى وأعلم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yar gajeruwar muhadara za a saurara, ko in ce za a kalla dangane da zakar fiddakai. Zakar fiddakai zakka ce wadda ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya wajabta ta, ya farlanta ta akan dukkan musulmi namiji da musulma mace mukallafi. Ita wannan zakka sa'i ɗaiɗai ne ake bayarwa, kowane mutum za a fidda masa sa'i a bayar ga mabukata miskin. Shine zai zama na mudu 4, arba'atu amdad, mudu 4 shine matsayin sa'i ɗaya. Za ka fitan ma da kanka, sannan za ka fidda ma dukkan wanda ciyarwarsa da kulawarsa ya rataya a wuyanka, namiji ko mace, har bawanka. Sannan ana fidda ta ne daga mafi rinjayen abincin mutanen gari da me suka fi ta'amuli, to shi za a duba sai a fidda daga wannan nau'i. An fahimta ko? Idan yinin ƙarshe na Ramadan ya zo, ranar shi ta faɗi, to daga wannan lokaci take fara wajaba. Abin da ya fi kyau a fidda ta a ranar Idi kafin a fita masallacin Idi. Sannan lokacin bayar da ita yana ƙarewa ne bayan kammala sallar Idi, amma wanda ya samu daga baya, an fahimta, Allah ya buɗa masa ƙofofi na alkhairi, ko bayan an yi sallar Idi ne zai iya fiddawa. Idan mutum ya gaggauta yin ta tun kafin lokacin ta yi, tun kafin ranar Idi, ba komai, ya samu labari ga wasu can a matsatsi suna cikin hali na ƙaƙanikayin abin da za su sa bakinsu, to ya fidda ya auna ya ba su kawai a wuce wurin. Sannan ba a fidda ma yaron da ke cikin mahaifiyar shi. Yaro ɗaya ne likita ya ce akwai a ciki, ko yaro sama da ɗaya, to duka dai ba a fidda musu.
Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya matsatse mu arzikinsa, bai da sarari, to shi wannan babu zakka akan shi, saboda faɗin Allah: la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai kallafa mare komai sai abin da za ta iya. Ita mazhabar Hanafiya ma abin da suka ce ga mai ikon nan da aka ce mai iko a kanta, to shine mutumin da ya mallaki nisabi, yana da dukiyar da ta isa nisabi, kuɗi ko zinari ko dabbobi ko dai wani abu wanda ake mazakka, to shine zakka fidda kai ta waje kansa. Amma matuƙar dukiyarsa bata isa nisabi ba, bai isa ya fidda zakka ta haƙƙin Allah ba ta shekara shekara ba, to babu zakkar fidda kai a kansa. Abinda su suka ce kenan. Wannan fatawa tana da sauƙi sosai, amma dai in dai kana da ɗan sarari gwargwado, harkoki na karawa, to kamata ya a fidda, zai fi kyau, duba da wasu mazhabobin haka suka faɗa. Sannan bayar da kuɗi yana maye mafitar da hatsi. In na ɗauki ₦2,000 a matsayin hatsin da zan ba da, in na auna yawan hatsin da zan ba da na ga ƙimar shi 2,000 ce, ina ɗaukar 2,000 nan in baka. Idan baka kuɗin shine maslaha, za ka sai magani, baka da lafiya, ciwo ya ishe ka ko ya ishi ɗanka ko matarka ko wani naka, haka ne? Ko tafiya ojan ojan ta kama ka, baka da yanda za ka, ba ta hatsin kake ba, kuɗin mota kawai kake so, sai a ba da, Allah ya karɓa. An fahimta ko? To lallai wannan mazhabar Hanafiya ta ba da wannan dama, kuma akan wannan fatawa a Sheikh Ahmad ibn Taymiyyah Al-Harrani yake shi ma, in maslahar ba da kuɗin ta kasance a ba da, ba mushkila. To Allah ya mana muwafaka, Allah ya karɓi ibadunmu da sadakokinmu da dukkan nau'ukan ɗa'anmu. Allah ya sanya mun samu gafara da rahama da ƙaruwar arziki. Allah ya sa muna cikin masu azurta a wannan shekara har mutuwanmu, arzikin da babu tsiyata a bayan shi. Allah ya mana agaji, Allah ya sa mun dace. Allah ya ƙara mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daraja da martaba da karama da kusanci da dukkan wani abu na alkhairi. Allah ya ƙara jibga masa, da arzikinsa ne muke ta gabatar da waɗannan abubuwa. Mun gode, mun gode. Sallallahu ala nabiyil karim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.